Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mashahurin Sarki. Shirin da yake gabatar muku da labaran faɗakarwa, walau na ƙirƙira, walau kuma wanda suka faru a gaske. Mukan sanar da ku labarin da ya faru a gaske kafin mu karanta, daga zarar mun samu tabbacin hakan daga bakin wanda ya turo mana da labari. To yau ma dai kamar kullum, ni ne naku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana wannan takaitaccen labari, wanda muka samo shi daga alƙalamin marubucin naku, wato Sani Rego Aikawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Wannan marubuci da ya turo mana da wannan labari ba baƙo ba ne a gurinku, kuma bai saba turo mana labari na ƙage ba. A wannan karan ma dai ya ce mana labarin na gaske ne, abin da ya faru ne a zahiri. Ci gaba da magana yana ce mana, don Allah kada ka wuce ba tare da ka saurari wannan labari nawa ba, ni na san zai iya zamar maka darasi a cikin rayuwarka. Kwanaki 2 da suka gabata na je wata unguwa da ke wajen birnin Kano. Na je ne domin duba lafiyar wani rarraunan bawan Allah. Bayan na je sai na yanke shawarar na fito a ƙafa kafin na zo bakin titi na hau mota. Kasancewar gidan yana cikin lunguna ne, haka ne ta bi ta cikin gonaki da kuma sababbin gine-gine da ake yi a unguwar, kasancewar unguwar sabuwar unguwa ce. Tafe nake ina ta famar tunanin rayuwa, kwatsam sai na tozali da wani zabgegen ƙaton saurayi. Yana riƙe da hannun wata budurwa yarinya, riƙe ki da hannunta yana ta famar lugugutawa. Ga dukkanin alamu yana jin daɗin hakan ne. A gefe guda kuma ga kayan tallata nan ta ajiye. Alala take saidawa da mai da yaji. Wannan matashi yana hango ni, sai ya saki hannun wannan yarinya. Nan da nan na je zuwa gare shi, inda na tsoratar da shi tare da cin zarafinsa. Na ba shi tsoro, matuƙar tsoro sosai. A ƙarshe dai wannan matashi tashi ya ruga a guje, inda ya cika wandonsa da iska. Na yanke shawarar na bi shi, amma daga baya sai na ji tsoro, kasancewar ban san shirinsa ba, ban kuma san kan gadon garin ba. Ya rage saurani da yarinyar kawai. Yarinyar ta yi matuƙar razana sosai. Kuma wallahi kana ganin wannan yarinya, kai ka san ba halinta ba ne. Ko da na ga hankalin wannan yarinya ya tashi sosai, sai na ce mata, "Mu je ki nuna min gidanku." Cikin gige cewa wannan yarinya ta ce min, "Don Allah kada ka faɗa a gidanmu." Sai na ce mata, "Wallahi ba zan faɗa a gidanku ba. Mu je ki nuna min gidan." Haka yarinyar nan ta ci gaba da tafiya, ni kuma ina binta a baya. Muka je har ƙofar gidansu. Ina zuwa na samu mahaifiyarta, mace ce ta gari, mace ce mai kamun kai da kuma kamala. Amma daga ganinta talauci da babu sun yi masu katutu. Hakika talauci ya ci ƙarfin wannan mata, ga dukkanin alamu ba su da mai agaza musu. Tabbas, in dai a jinsi ne na ɗan adam, ba na jin cewa ana taimakon waɗannan bayan Allah. Mai taimaka musu kaɗai a wannan rayuwa tasu sai dai mahaliccinmu. Bayan mun gaisa sai na tambaye ta, ina nema kuma ina so na ga mahaifin wannan yarinya. Cikin yanayin tausayi ta lanƙwashe murya tare da gaya min cewa mahaifin wannan yarinya yau shekararsa 9 da rasuwa. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na sake tambayar ta, me yasa take ɗora wannan yarinyar talla? Ko da na tambaye ta, ta kada baki ta ce mani, wallahi sai an yi talla ake samun sukuni, kuma sai sun yi talla suke samun abin da za su ci. Ita da kanta ba ta buƙatar wannan tallar da yarinyar nan take yi, to amma idan ba ta yi talla ba, idan bikin yarinyar ya zo, wane ne zai agaza musu? Ba su da mai agaza musu, kuma babu wanda zai yi wannan yarinya kayan ɗaki. Cikin tausayawa na ce mata Allah ne zai mata.
Daga nan ne sai na ce mata zan ba ta tallafi, ta riƙa yin sana'arsu ta mata a cikin gida. Haka na ɗaukar mata alkawari cewa na ɗauki nauyin karatun yarinyar nan, zan biya mata kuɗin makaranta daga yanzu har ya zuwa lokacin da za ta yi aure. Daga nan ne kuma na ƙara da gaya mata cewa kar ta damu, idan har Allah ya kai mu lokacin da yarinyar za ta yi aure, na kafa wata ƙungiya mai suna Mu Taimaki Kanmu da Kanmu. Insha Allahu za mu yi mata kayan ɗaki kamar yadda ake yi wa kowace yarinya da take da uba a raye. Ta fi minti 2 tana ta kuka. Daga nan ne sai ta lissafo min dukkanin abin da za su iya sayarwa a cikin gida, wanda idan suka sai da waɗannan kaya za su iya samun riba wadda za ta ishe su su ci abinci har su ajiye wani abu. Sannan na yi mata alkawarin cewa duk sanda wata buƙata ta taso mata, to ta kira ni. Insha Allahu, ni na san cewa ni mai ƙaramin ƙarfi ne, amma da izinin Allah, Allah ba zai bani kunya ba. Haka muka yi sallama da su na tafi. Ina da wani muhimmin abu da nake tattalinsa, amma dole ta sa a wannan rana washe gari na je na ɗaga shi na sayar da shi, na siyo musu dukkanin kayan da za su sayar a cikin gida, na kawo musu. Bayan na kawo musu kayan, na haɗa musu da ragowar canjin da yake hannuna don su ajiye saboda halin yau da gobe. Ni ba maraya ba ne, amma na san halin da marayu suke a ciki. Kasancewar gidana ko kasuwa, ba na rabuwa da marayu, ba na nisa da su. A duk lokacin da aka zo da buƙatar maraya gidana, nakan shiga damuwa, nakan shiga ɗimuwa ganin na taimaka masa gwargwadon hali, gwargwadon abin da nake da shi. Ko ba ni da shi, nakan ciwo bashi domin na zo na kyautata musu. Duk wanda ya kawo kukansa gare ka, to haƙiƙatar amri dubban mutane tsallake ya zo gare ka. Lallai kam idan kai duba da wannan, ya kamata ka rufa masa asiri, musamman ma marayan da ba shi da mai taimaka masa. Darasin da ke cikin wannan jawabi namu shine, me kake tunani idan wannan yarinyar ta ci gaba da talla? Mazaje marasa tsoron Allah suka ci gaba da shashafa mata jikinta. Shin ma waye ya san irin rayuwar da za su faɗa a wannan yanayi da ban je gare su ba? Don Allah, don girman zatin Allah, irin waɗannan marayu suna da yawa a cikin unguwanninmu, waɗansu ma matsalarsu ta fi ta wannan yarinyar. Marayu da yawa suna shiga cikin ƙunci da masifar rayuwa, sanadin babu wanda zai agaza musu. Da yawan marayu mata sukan shiga karuwanci ko shaye-shaye, maza kuma su shiga shaye-shaye ko harkar daba ko ta'addanci. Kasancewar babu wanda zai taimaka wa rayuwarsu tun daga farko kafin su fuskanci wancan matsala. Muna da hannu wajen watsewarsu da lalacewar tarbiyyarsu. Domin kuwa da yawan mu ba mu damu da su ba, mun kau da kai daga gare su, babu wanda yake son taimaka masu. Ƙalilan ne daga cikinmu suke iya agazawa marayu. Muna kallon su suke faɗawa cikin wani hali. Muna kallon marayu a cikin unguwarmu ba sa zuwa makaranta, ba sa sa sutura, ba su da abinci, ba su da aikin yi. Mun kau da kai daga gare su saboda ba 'ya'yanmu ba ne, ba kuma 'ya'yan 'yan uwanmu ba ne, saboda ba mu ne muka haife su ba. Kada mu manta fa, maraicin nan ba da son ransu ne ya same su ba, ba kuma siya suka yi da kuɗinsu ba, ba a san su ba ne suka rasa iyayensu. Ina roƙon mutane da mu koma cikin unguwanninmu mu bincika mu tona. Hakika za mu samu marayu da suke buƙatar taimako. Ina roƙonmu da mu je mu taimaka musu. Wannan shine darasin da za mu koya a wannan karo a cikin wannan saƙo nawa. Saƙo daga naku har kullum, daga alƙalamin Sani Rogo Aikawa. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.